Ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katan banza ne, ba ma buƙatar sai. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya? Ko ka zo kana gaya mana wai Albani ya ce, Usaimin, waɗannan ɗiyan iskan gari ne. Ina ruwanmu da su? Ina ruwanmu da wani Albani, Albanin banza? Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya, wani Ibnu Taymiyya banza? Ina da Maliku zan kalli Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Taymiyya? Ina da Abu Hanifa, ina ruwana da Ibnu Taymiyya? Ina ruwana da Albani? Waɗannan duka kawai ni na ɗiban su, su wani Bin Bazu, su Usaimin, wannan mutanen banza kawai.
Zagin ka ga Ibnu Taymiyya, kai ka zage shi, kai ka aibata shi. Ina ji bai kai 1 bisa 10 na aibatawa da zagin da 'yan gidansu Shehu Ibrahim suka yi masa ba. Shehu Ibrahim a gidansu 'yan ɗariƙa 'yan uwansa ne suka aibata shi, suka zage shi, suka jefe shi da kafirci. Abu na ɗaya kenan, suka ce masa arni. Ba 'yan uwansa ba fa Ahlus sunna ba, ba 'yan izala ba. Kaga kai ɗan biɗa ne kake zagin ahlus sunna, yayi daidai. Wannan ɗan ɗariƙa ne, ɗan cikin gida, ɗan uwa na jini, yake faɗa akan ɗan uwansa na jini, yace masa kafiri, yayi kafurta saboda yana da aƙida kowa Allah ne. An jefe shi da hauka. Shehu Ibrahim an ce da shi mahaukaci ne shi, ɗan gidansu sun ce da shi mahaukaci, sun ce da shi matsafi, masihirci, ɗan gidansu sun ce da shi fasiki, maɓarnaci, maɓarnaci, fasiki. Ɗan gidansu suka ce masa fasiki. Ɗan gidansu sun ce da shi yana halatta haramun. Allah ya haramta abu ya zo ya halatta, yana wa Allah karan tsaye, yana wa dokar Allah karan tsaye, ya raina Allah. A gidansu aka faɗi wannan kalmar, gidansu. Ba ɗan izala ko ba wahabi ne ya faɗa ba, a'a, ɗan ɗariƙa ne ya faɗa. Wannan magana idan kana so ka ganta, ka tafi littafin Jawahirur Rasail, juz'i na 1, shafi na 32. Jawahirur Rasail, juz'i na 1, shafi na maza, shafi na 32, shafi na 32. Amma ba za ka ji ta daga bakin kuma wani babban malamin ku yana faɗa. Ita ma ba za mu ce komai ba mu, gashi nan ba za ka je shi.
To lokacin da nake da ƙanƙantar shekaru, ban manyanta ba, wa kusuri ilimi, da takaituwar ilimi na, wa du'ufi din, da rauni na a cikin addini, uzitu fillahi, ni ma an cuce ni a cikin lamarin Allah. Haqqal izayati, matuƙar cuta, wara mauni bil kubri, an jefe ni da kalmar kafirci, wata fasiki, an jefe ni da kalmar fasikanci, wata halil harami, an jefe ni da halatta haramu, wai an ce ni ina halatta haramu. Amma yanzu ne ake ba a ce ai shi Ibrahim Kaula ya ce kaza kaza kaza, isnani mai samin ni, ko ba gaskiya, isnani mai samin ni wala min at-tariqi fi shay'in. Mafi yawancin masu karanta wannan risala da gaji gani su ma har da su aka kora. Majoratin masu karanta ta salikai ne zalla. Shi kuma shi mutum biyu ya ce bashi basu basu bashi, majzuban da bai suluki ba da salikin da bai jazbi ba. Ka lura da mafi yawancin masu karanta wasiƙun salikan da ba su yi jazaba ba. To shine Shehu radiyallahu anhu ce to an jefe ni da halatta haramu, wa qadul arhami, wa qadil arhami, an jefe ni da wai ina raba zumunci, wai duk yaron da ya bi ni wai zan raba shi da ubansa. Eh, wai ina sa yara su rena manya, ina sa yara su rena iyayensu, duk da irin wannan kalmomin banzan na ƙarya. Wa ifsadu dariqati shaykh, an ce wai ni na ɓata dariqar Tijaniya bi da khali malin safiya, wai na kawo abin da baya ciki, shine faila. Wannan askarin da kaga ana zagi da wannan tarbiyyar da wannan haƙiƙa da wannan, ai su ƴan ciki da suke tsoma baki ba san asalin zancen ba. Wani zance ne daga nesa yake fitowa yake shafa su suke sa baki. Ai, amma da a ce mutane suna da hankali, in wani abu ya taso irin wani a dinga natsuwa ana kallon abin da kyau, to da za a riƙa sanin hukuncin da ya kamata a riƙa. Shine shi ya ce to an kuma mukaddamai ne suke wannan abin ba. Sun ce wai na ɓata ɗariƙar Tijjaniya, na shigo da abin da baya ciki. Shine faila. Ka gani ko? Ya ce wabtila'ul kadhibi ala Allah, wai ina yi wa Allah kage, sai in faɗa abin ce Allah ne ya ce. Wasiri aka ce wa duk mabiya na asiri nake musu. Eh.
Kaji Mansur Kaduna ya ce muƙaddamai ne suke faɗan wannan magana. Muƙaddamai.
Wai asiri ne. Ƙwarai kuwa. Wal junun, aka ce mahaukaci ne ma ni.
Ka gani? Mansur Kaduna ya ce muƙaddamai ne suke yin wannan, ba wai 'yan gefe 'yan ɗari ba, a 'yan ɗariƙa ma ba wai ordinary ɗan ɗariƙa ne yake faɗa wannan maganar ba. A Muƙaddamai ne a ɗariƙa suke faɗa wannan kalma akan shehu, akan cewa shehu yana da wannan aƙidar, shehu mahaukaci ne, shehu kafiri ne, shehu musihirci ne, shehu fasiki ne. A cikin ɗariƙa muƙaddamai suke faɗa.